Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 27 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Takaitattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Masu garkuwa da mutane huɗu sun shiga hannu a Jigawa. An kafa dokar hana fita bayan harin barikin soja da fasa gidan yari a Saliyo. Sheikh Dahiru Bauchi ya ba wa Falasɗinawa Naira miliyan 100. Sojoji sun kashe manyan kwamandojin Boko Haram a Najeriya da wasu 'yan bindiga a Nijar. Ƙasashen duniya na ci gaba da yunƙurin shiga tsakani a yaƙin Isra'ila da Hamas. Najeriya ta ce ta kafa kwamiti da niyyar rage tsadar iskar gas. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tafke wasu mutum huɗu da take zargi da ta'addar garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Ringim. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar DSP Lawan Shisu Adam ya ce 'yan sandan sun kuma kama wani mutum mai ƙera bindigogi. Ya ce sun ƙwato bindigogi ƙirar gida guda uku, shanu 29, tumaki huɗu, sarƙa ɗaya da kuma babur ƙirar boxer guda ɗaya. DSP Adam ya bayyana cewa a ranar 16 ga watan Nuwamba shekarar 2023, 'yan sandan da ke aiki a sashen Ringim tare da haɗin gwiwar 'yan banga suka kama mutumin mai shekara 50 da ke zaune a ƙauyen 'Yan Dutse Kwari a ƙaramar hukumar Ringim wanda ya ƙware wajen ƙera bindigogi. Nan kuma gwamnatin Saliyo ta kafa dokar hana fita a faɗin ƙasar sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai rumbun ajiye makamai da ke barikin sojoji, abin da ya haifar da musayar wuta. Shaidun gani da ido sun shaida cewar sun ji ƙarar harbe-harbe da kuma fashewar wani abu mai ƙarfi a yankin Wilberforce, inda rumbun ajiye makaman yaƙi kusa da ofishin jakadancin ƙasashen ƙetare. Wasu shaidun sun ce sun ji ƙarar musayar wuta kusa da barikin sojojin da ke unguwar Muritom da ke ɗauke da sansanin sojojin ruwan ƙasar da kuma wani sansanin sojojin da ke wani ɓangaren na Freetown. Wani mai faifan bidiyo da aka sanya a kafofin sada zumunta ya nuna wasu mutane akan titunan ƙasar da aka ce sun gudu ne daga gidan yari bayan harin, amma kamfanin dillancin labaran Faransa bai iya tantance wanda ya buɗe musu ƙofar ba suka fita. Babban malamin Musulunci nan kuma jagoran ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Dahiru Bauchi ya ba da gudunmawar Naira miliyan 100 domin tallafawa mutanen Falasɗinu da Isra'ila ke yi mata yaƙin mamaya. Sheikh Dahiru Bauchi ya ba da gudunmawar ce lokacin da aka karanta masa wasiƙar Halifa Sheikh Ibrahim Inyas ya rubuta wa dukkan almajiran Shehu Ibrahim cewa su taimaka a tara dala miliyan 1 da ya ce za a baiwa Falasɗinawa da yaƙi ya tagayyara. Takardar wadda kakakin Shehu Mahi a Najeriya Sayyidi Ibrahim Dahiru Bauchi ya kawo, an umarce shi ya haɗa kan dukkan almajiran Shehu Ibrahim su taimaka a haɗa wannan kuɗi. Da yake ƙaddamar da asusun, Sheikh Dahiru Bauchi ya ba da gudunmawar Naira miliyan 100 inda ya buƙaci jama'a su cika sauran miliyan 900 da ya rage. Kuna sauraron labarai daga Zirnaniya Plus da ke kan manhajar mu ta YouTube. Rundunar sojojin sama ta Najeriya ta kai hare-haren ne kan tarin 'yan ta'adda a wani keɓaɓɓen wuri da ake kira Tagaushe a tsaunin Mandara da ke kusa da jihar Borno. Ta ce al'amarin ya faru ne a ranar 24 ga watan Nuwamba a garin Tagaushe. Kakakin rundunar sojojin sama na Najeriya Air Commander Edward ya ce hoton bidiyo ya nuna cewa 'yan ta'addan da yawansu ya zarce 100 na taruwa a wurin domin su gudanar da wani taro ko shirya yadda za su kai wani babban harin. Nan kuma ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi zai je birnin New York domin karɓar bakuncin taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarshen wannan mako, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakanin rikicin Isra'ila da Hamas. Gabanin taron, Jordan ta sake sabunta kiran a mayar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta wucin gadi ta zama dindindin, yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sake nanata muhimmancin da Isra'ila ke da shi na ɗaukar matakan haƙiƙa don rage cutar da fararen hula a Gaza. Kuna sauraron labarai daga Zirnaniya Plus TV da ke kan manhajar mu ta YouTube.
Gwamnatin Najeriya ta bayyana damuwarta kan tsadar iskar gas a ƙasar, kuma ta kafa wani kwamitin da zai yi ƙoƙarin lalubo hanyoyin rage farashin gas nan da mako guda tare da magance matsalolin samar da shi a faɗin ƙasar. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur Ekeripe Ekpo ne ya yi wannan tsokacin akan ƙalubalen da ke tattare da samar da man fetur da kuma farashin iskar gas a kasuwannin cikin gida. Jaridar Daily Trust ta ambato Ekeripe Ekpo na cewa matakin ya zama wajibi saboda ci gaba da ƙaruwar farashin da iskar gas ke yi a watannin baya-bayan nan, inda ya kai sama da naira 900 akan dukkan kilogiram ɗaya, har ma ya haura naira 1,200 a wasu jihohin. Ministan a cikin wata sanarwa ya ce manya-manyan ƙalubalen da aka gano da ke da haddasawa ƙaruwar farashin iskar gas sun haɗa da ƙarancin samun canjin kuɗaɗen waje domin sayo iskar gas da kuma ƙarancin kawo gas ɗin kasuwannin Najeriya. Ministan, wanda ya bayyana cewa Najeriya na da arzikin iskar gas, ya ce yanayin da wasu kamfanonin na ƙasashen duniya suka fi damuwa da fitar da iskar gas ba tare da sadaukar da wani adadi mai yawa ga kasuwancin cikin gida abu ne da ba za a amince da shi ba. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Ku kasance da Zinariya Plus domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.